Duk haukar da za ta yi, tunda ni dai ina nan ina nutso cikin dukiya, sai in je in auro wata, ko ta sani ko bata sani ba, zan yi wata mata ta zo nan ta gama min wulaƙanci da dukiyata, in je can in ci daɗi.
Kamar kullum, sunana Abdullahi Baba Yusuf dan Inyamuri Hausawa. To a yau dai zai mu wasa ƙwaƙwalwa ne a tsakanin mu da ku. Mu da ku ne, misali a yanzu a matsayinka na 'yan mata ko ko matsayinki na 'yan maza, idan aka ce zai ka siya mai gida ko ke mai gida zai ka siya mata, wannan mata din akwai ta da wato kuɗi, kuɗi sosai fa, amma ba ta da wato kula da mai gida din, ko in ce mai gida din yana da kuɗi amma kuma ba shi da lokacin matan shi a gida. Akwai wani lokaci ya fita, zai fita ya je ya yi kwana barkatai, amma a ƙarshe mata ɗin ba ta samun cikakken lokacin mai gidanta. To wannan mai gida din kuma shi talaka ne, talaka ne, Allah ya ba shi talaka ne, amma kuma matsala din yana ba matan shi lokaci sosai a gida. Sometime idan ya tashi ma zai siya, mata ɗin zai ta yi abinci tare suna yi, idan zai ta yi daka tare suna yi, ta samu cikakken lokaci mai gidanta, amma mai gidan wannan talaka ne. Amma ku ɓangare din wanne zai ku ɗauka? Ke mata wanne zai ka ɗauka? Idan kuma ke maza ne, to ke ma wanne zai ka ɗauka? Bari mu ji ta bakin ku.
To sunana Rabi Armaya'u.
To, Malam Rabi, a matsayinka na mata.
Ba malam ba, malama.
Abu da na ce kenan duka ɗaya ne.
To.
A matsayinka na mata, a ce an kawo mai gida guda biyu, zai ka siya ko guda ɗaya a ciki biyu din. To wannan da zai ka siya na farko mutum ne wanda yana ba da kulawa, yana yi wanke wanke da ke, idan yana gida zai ka daka sakwara, zai buga maka sakwaran wannan, zai sa gajeren wando ya yi maka komai da kanshi, amma kuma talaka ne, ba shi da kuɗi.
To fa.
Wannan mutum kuma mai kuɗi ne, yana yi maka komai da komai, ya siya gida ya baka, ya baka abinci, ya baka komai da komai, amma kuma ba shi da time naka a gida. A ciki guda biyun wannan an ce ka ɗauka ɗaya, wanne zai ka ɗauka?
To wannan magana ce mai nauyi, amma cikin biyu ake so in ɗauki ɗaya.
Ka ɗauka ɗaya.
To ka san mu mata muna son kulawa.
Kulawa.
Muna son attention, abinda Bature ke ce ma attention, kulawa.
Zai ka kula kenan.
Yawwa, sannan kai rayuwa fa ba kuɗi kuma.
Amma guda ɗaya ne ana so ka ɗauka.
Ikon Allah. To kai kai abu ne mai nauyi.
Abu ne mai nauyi, amma ka ɗore ka ɗauka guda ɗaya.
To kulawan nan dai kamar ita ce kan gaba.
Kulawa da kan gaba, amma fa talaka ne fa. Sometimes abun da zai a ci wata rana ma an duba zai a gan ba abu din, amma dai kuma akwai kulawa. Kullum da kai zai buga da gudu ya zo ya ɗauka ya ce menene, wanne zai ka ɗauka? To shikenan.
To gaskiya kulawan dai shi ne, amma kuma fa ba wanda baya son kuɗi.
Ke kana so kuɗi?
Kai baka son kuɗi?
To ai mata, ni mata ne, ni maza ne ai. A ɓangaren ka ne mata ba ko da kulawa kana so a haɗa da kuɗi kenan.
Wato kowanne da ƙalubalen shi da nasarorin shi. Bari in ɗan gaya maka kaɗan daga ƙalubalen rashin kuɗi. Rashin kuɗi akwai lokacin da za ku wayi gari in abun ma abun da za a ci ma sai a ta jin haushin juna.
Sunana Balaraba Lawal Zaria. Mai kuɗin.
Mai kuɗi ne ka ɗauka?
Kai tsaye.
Ba wani gargada.
Ba wani gargada.
Me yasa kin ce mai kuɗi?
Yawwa. Kaga wannan duk haukar da za ta yi, tunda ni dai ina nan ina nutso cikin dukiya, sai in je in auro wata, ko ta sani ko bata sani ba, zan yi wata mata ta zo nan ta gama min wulaƙanci da dukiyata, in je can in ci daɗi. Saboda haka mai kuɗin.
Idan an ce kar ka ƙara aure fa?
A to ni dai mai kuɗin.
Duk da haka Zai ka jure wulakanci din.
Duk da haka. Haba ita ɗin banza ne ba. Ya yi daidai.
Masu kallo da sauraro, kun ji yadda muka zanta da wannan dattijo arziki.
Sunana Sani. Zan ɗau wanda yake min mutunci, yana min komai da komai.
Ki zauna kuma a gidan haya?
To sai dai a ta haƙuri har Allah ya kawo abin da za a yi.
Baka ganin kuɗi miliyan 10 fa zai a baka fa, 10 million, sannan a baka gida, ga moto, ga jarin kuɗi. Ai haka zai ka yi haƙuri da haka din.
To ai yanzu kaga in nace zan anshi wannan kuɗin, in kuma suka zo suka ƙare, ban san wulaƙancin da zai ce zai biyo baya ba, ko ba gaskiya ba.
Amma dai kuɗi din zai baka cuta ne ai. Kuɗi an baka cuta ne.
An ce gashi ki sha shagalinka da matanki. Sai dai kuma tana wulakanta ka a gida, amma kuma wannan ga ta talaka ne, yar gidan talaka, amma kuma akwai ladabi ga biyayya ga sani darajar iyayenki.
Gaskiya gwara in ɗauki 'yar talakan zai fi mun gaskiya.
Ko?
Gaskiya zai fi mun.
Sunana Abubakar Aliyu Bukar.
To, Abubakar Bukar. To, Abubakar Aliyu Bukar.
Aliyu Bukar.
Bukar ko? Bukar. Bukar MC Arewa kenan. A matsayinka ne wanda ke namiji ne, mata ne an baka guda biyu. Wannan mata din ta iya kome amma ba kulawa a gida. Ba zai ka samu kulawanka ba, amma kuma akwai tsafta, akwai kome da kome da ana buƙata a wurin wannan mata. Ciki guda biyun wannan an ce zai ka ɗauka ɗaya, wani ne zai ka ɗauka a ciki?
Ɗaya da kulawa.
Ɗaya yana da kulawa kuma ta fita daga gida masu kuɗi.
Yawwa, ɗaya kuma ba kulawa.
Idan aka zo sai a kawo maka gida abinci barkatai, a kawo maka komai daga gida iyayenta.
Eh, ba ta dai iya girki ba.
Amma dai kuma ba kulawa ne.
Eh, ba kulawa.
Ba ta baka kulawa. Sometimes idan ka zo ba ina kwana ba ta iri abu na mata. To ɗaya kuma talaka ne, ba ta iya kom, ba ta da kom, amma kuma tana baka lokaci, tana yi maka komai da komai.
Mai kulawan nan.
Me yasa kin ce haka?
Yawwa, saboda idan da girki da tsafta da wane ne zaka iya koya ma mace kuma za ta iya koya. Amma kaga kulawa ba kowace mace zaka iya koya ma kulawa ba.
Amma wancan guda ɗaya ɗin fa daga gidan ubanta ana baka kuɗi. Sometimes idan ka yi broke za a baka 1 million, za a baka 2 million.
Kaga kenan duk ran da na ɓata mata rai baban zai daƙile account kenan.
Amma ka kai duba ki ga fa.
Ina ai Alhaji Allah mai kulawan nan. In dai tana kulawa da kai sai ka komai ya tafi daidai, kuma shi arziki dama nufi ne na Allah.
Arziki ne Allah ne fa, amma fa ka yi broke fa baka da ko kobo. Ku kai talaka ne, kuma babanta ya baka kuɗi, uwarta ya baka kuɗi, ya ka zo kana fantamawa an siya mota kuma kana zama a gidansu ne.
Eh, ai Alhaji na gaya ma mai kulawan nan. Eh, dama ai kai namiji an ce ka kula da matarka ne.
Ka kula da ita a gidan haya.
Ko a gidan haya ko a Ba ce ta siyan ma gida da mota ba ko kuma ta riƙa baka abinci ko ta riƙa
Kuma ba abinci. Amma Allah ya sa suna da arziki.
Eh, to ba matsala, kai ma sai ka tashi ka je ka nema saboda me dai kulawan nan kar dai zuciya ta mutu. Eh, mai kulawan nan.
Kai kina so kulawa
A haba, ai kulawan nan yafi sai ka dan samu kana koya mata girki da sauran abin nan ko ka kai ta aji da ake koyan girki.
Chineke mee. Masu kallo da saurare, kun ji yadda muka tattauna da wannan mutane mabambanta, kowa da ra'ayin shi. To da fatan zai ku ci gaba da bibiyan wannan shafi na Sogiji TV, kuna like, kuna sharing. Shi ne zai ba da dama mu ci gaba da kawo muku abubuwa da kuna so. Ni Abdullahi Baba Yusuf, dan Inyamuri Hausawa, mu haɗu a karo na gaba.